أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله عبد العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin Alƙur'ani mai girma. In ba manta ba, a karatun baya mun tsaya a cikin Suratu Ali Imrana, daidai wajen faɗin Allah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. Inda Allah ya ɗauko tarihin Annabi Isa tun daga kakanni, tun daga kamar yadda muka faɗa a farko, surar dalilin saukanta baƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Najrana, Kiristoci da suka zo suna jayayya da shi kan addinin da ya zo da shi, da kuma cewa su addinin Kirista shine addinin Annabi Ibrahim. To dalilin saukan ayoyi 80 na farkon suran kenan. To nan shi yasa aka ɗauko Annabi Isa alaihi salam tun daga kakanni, aka ɗauko cewa Allah ya zaɓi Annabi Adam, kuma farawa da Adamu bai da uwa bai da uba, ya nuna isharar cewa da Annabi Isa ya zo ba uba, yana da uwa ba mamaki. Me yasa ba ce Adamu shi ma aka danganta shi a matsayin ɗauci ga Allah ba? Allah ya zaɓi Adamu, ya zaɓi Nuhu, ma'ana ya zaɓi Adamu ta hanyar magana da ta hanyar halittarsa kai tsaye, da sa mala'iku su masu sujjada, da kuma da dai waɗannan, da sanar da shi sunaye, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Wa Nuhan, malamai sun yi jayayya kan ina ya samu sunan Nuhu, shi Annabi Nuhu alaihi salam. Malaman lugha suna cewa Nuhu an yi ishtiƙaƙinsa daga naha ya Nuhu nauhan, wato yana nufin mutum ya yi kuka, musamman in kuka kan mutuwa ne, sai a ce naha alaihi, naha alal mayyit masalan. To suka ce to in hakan ne kuka kan me yayi? Suka ce yayi kuka kan mutanensa da suka yi ta kafirci ba su musulunta ba. Wani suka ce yayi ta kuka wa Allah saboda ɗansa da ya kafirci don ya samu ya tuba ya musulunta. To ala ayi halin, magana da ta fi tabbata shine Annabi Nuhu a zamanin sa yaren da ake ba Larabci ba ne, tun yaren da suke na zamanin lokacin ma ba a raba yaruka ba, lokacin yare ɗaya ake yi. To in hakan ne Nuhun ya zama na cikin asalin yaren Larabci na da, dan yaruka sun rarrabu ne a Babila. A ƙasar Babila yaruka ‘yan adam suka fara rabuwa. Ko Annabi Nuhu a Babila aka haife shi. Lokacin al'umma guda ɗaya ne, kanan nasu ummatan wahidatan wa asallahu nabiyina mubashirin wa munzirin. To wani suka ce a'a, suna ne a ajami aka yi ta'aribin sa, aka ya zama mu'arrab. Allahu alam. Wa ala Ibrahim, da iyalan Annabi Ibrahima, wa ala Imrana, wato kakannin Annabi Isa din da Yahudawa duka da Annabi Musa da ma shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Imrana, Allah ya zaɓi dangin Imrana, wato ba kakan Annabi Isa wanda ya fi mahaifiyarsa kenan, alal alami na kanta da kai. Wannan Imrana ba shine Imrana mahaifin Annabi Musa ba, wannan daban ne. Kamar yadda ita ma Maryam din ba ita ce Maryam wancan ‘yar uwa Annabi Musa ba misali. Wannan Maryam din tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa malaman tarihi sun ce akwai shekara 1800. Kaga akwai bambanci kenan. Wa ala Imran alal alami zurriyatan ba'daha min ba'd. Wannan zuriya Allah ya zaɓe ta, wato ya zaɓi tsatson su daga cikin tsatson juna, yadda suka hauro tun daga Annabi Adam, Annabi Shisu, Annabi Idrisu, Annabi Nuhu, Samu ɗan Nuhu shine kaka Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ne babban ɗan shi ne kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka yafi daraja. Daga shi sai Ishaq, shi kuma shine kakan Bani Isra'ila gaba ɗaya, don shi yafi Yaqub da Isu. Yaqub din ya zama shine fiyen zaɓaɓɓe a 'ya'yansa, tunda shine kakan annabawan Bani Isra'ila duka. Su Annabi Musa, su duk annabin da ka sani, Annabi Haruna, Annabi Zakariya, Annabi Yaya da Annabi Dawudu da ɗansa Sulaimanu, duka annabawan Bani Isra'ila ne Yahuda, jikokin Annabi Yaqub. Yayan Annabi Yaqub guda 12 nan su suka haife su. Dama Annabi Yusuf shi aka fifita akan ragowar 11.
To amma Allah da jin kansa kuma daga baya sai ya zaɓi jikokin Lawi ya mai da su annabawa. Su Annabi Musa da kake ji da Haruna da duk annabawa bai Isra'ila yawanci jikokin annabi Lawi ne, a jikokin Lawi ɗan Yaƙubu ne. Su kuma sarakunan jikokin Yahuza ne. Shi yasa lokacin da aka naɗa Dalutu sarki suka ce anna yakunu lahu mulku alaina, shi ba jikan Lawi ba, shi ba jikan Yahuza ba, ta ina zai mulki akan mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. To Allah da jarabawa yana yin haka. Sai ya kun ga masa kankancewa da rahama su kuna ganin kaman ku kaɗai, sai ɗauko, sai ya zaɓi wanda kuka raina, sai ya zaɓi a cikin su ya ga ya za ku. To in kuka bi to kun sallama, in ba ku bi ba shi kenan, ya riga ya zaɓa. Dama in kullun zai riƙa duba me kuke so, me kuke tsammani muku, ashe ba shine Allah ba, ku ne alloli. Shi ko shine bawan ku, ya muku yadda kuke so. Ai ba ku isa ba. Ai dama Allahntaka shi ne yadda yake so, bauta ku kuma ku bi yadda yake so. Shi Allahntaka daga ɓangaren sa yayi yadda yake so, fa'alul lima yurid. Ana ji ko? Ba fa'ilun ba fa, ba fa'ilun lima yurid ba, fa'alun lima yurid, mai yawan aikata abin da ya ga dama. Ku kuma bauta a ciki shine ku bi yadda ya. Amma in kullum zai duba ka to ya gyara yadda kuke tsammani, kada ya zama abin bai muku daɗi ba, to sannan kuma ku ne alloli kenan. Ai ba ku isa ba ai. Shine zai yadda yake so, ku kuma dole ku bi. Zurriyatan ba'dha min ba'din wallahu samiun alim. Wannan zuriya wani sashi daga cikin sashi haka suke. Allah yana ji, yana gani, yana sani. Kuma zaɓen da aka yi musu sai ya zama wa'azi ga dukkan waɗansu ‘ya'yan manyan gida da aka taɓa zaɓa a duniya. Saboda me? Saboda waɗannan annabawa ne. Allah ya zaɓe su. Hatta garin da Ibrahimu zai ƙaura, kan ya je garin an zuba albarka a garin, an ce ya ƙaura ya koma. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardilati barakna fiha, tun kan ya zo ba. Already kaga da fi'ili madi Allah ya wa garin albarka, allati barakna fiha lil alamin, Baitul Maqdis. Kuma can ya zauna ya haifi ƴaƴan shi duka, ƴaƴan Annabi Ibrahim a Maqdis, a Baitul Maqdis a Falastin ya haife su, har da Isma'il. Shi kansa Isma'il yana jariri ne, mahaifiyarsa Hajar alaiha salam da ita da shi aka ɗauki su aka dawo da su dajin Makka. Amma duk wanda ya haifa a can ya haife su. Ya nuna maka me? Allah ya zaɓi garin, sai shi kaɗai Ismail da mahaifiyarsa da aka su garin da ba kowa, ba ma gari ba ne, Allah ma bai kira shi gari ba, wadin ne gairi zizar'in inda baitikal muharram. A lokacin bai zama gari ba. Shi yasa ma da ya zo roƙa wa wadin addu'a, ijal aza baladan aminan. In ba akwai na baka da ijal haza, wato ijal hazal balada aminan, a ijal haza bi ma'ana hazal wadi kenan. Inda ya kawo baladan da na kira, ijal haza ai hazal wadi, kamar da shi me baladan aminan warzuq ala min samarati. In ya ce ijal hazal balada aminan wa jumni wa bani an nabudal asnama, wato tun bai zama garin ba ma yana roƙon masa ya zama gari, dan bai zama tukunna. Ana ganewa ko? Ij'al haza baladan amina, ko ij'al hazal baladan amina wajnubni wa bani an nabudal asnama. Kaga wannan yana jan kunne cewa wato ni'ima ce ka samu kanka a gidan, wato waɗanda suke, ka samu kanka a babban gida, a lokaci guda kuma dole ka kiyaye. Ana ji ko? Saboda gudun jaraba irin na Allah, idan dan yawanci abin da yake faruwa, duk wanda Allah ya wa irin wannan gata, to ba kasafai suke cin jarabawa ba. Su za su ci na farkon, ‘ya'yansu za su ci, sun gama ƙoƙari ‘ya'yan kenan, jikokin jikoki, sai faɗala alaimul amadu, sai me faqasat qulubuhum, sai zan fa kasiru min fasiqun. In zamani yayi tsawo sai zuciya ta yi kaushi, a samu kaswatul qalbi. Ana jigo Sai mutane su ɗauka ai entitlement ɗin su ne abin da Allah yake musu, dama sun cancanta ne, shi ma Allah a shi ma in ya duba ya kamata, dama haka ya kamata ya musu. After all, su ne fa wani da wani, su ne jikokin wani da wani. Irin wannan jarabawan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Wani gida ne fa, gidan Bani Isra'ila, sai da aka kwashe sama da shekara 2000 zuwa 3000 an daina annabta a kowane gida sai a gida. Ana ji? Duk inda ka ji an yi annabi, ba wai ba a fashin annabi a gidansu ko ba ta waje an yi a wani gida ba. An rufe annabta ko ina sai a gidansu ake. Sama da shekara 2000. Ka kaddara a ce yau ga wani family an hana ko ina haddan Qur'ani sai family kadai. In dai zaka samu aran ma to sai fa cikin su ba. In ka samu sauran duk fa zuqu falan da kuma illa azaba ne saukan zuku irin na gadda ba sai da suka samu zukun nan. Ce a saukan zuku zuku masa zakar ko zuku falan da kuma illa azaba. Ana ji ba? In dai zaka samu gogegge arama da ya sha fari a ce a wani family ne shi kaɗan sai a duniya. Ba shekara 50 ko 100 ba, ya shekara 1000 shi kaɗai ke haddace kwai, ka kadda ya family zai ji. A tsakanin ku da Allah ya zai ji. Eh? Ai ya wuce ai. Sai su ga kamar su kaɗai Allah ya zaɓa ya magana da su, ya ƙi magana da kowa. Saboda in dai Qur'ani ne yaran shi, to ya ƙi ba da ajiyarsa a zuciyar kowa sai a ƙirjinsu. Ana ji ko? To haka Bani Isra'ila suka zama. Shine istifa'in da Allah ya musu. Ya qawmi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yuti ahadan. Kaga nan ko? Kai an dalani wurin ma lam yuti ahadan min al'alamin. Shekara 2000 ba aka daina annabta a ko'ina sai gidansu. ‘Ya'yan dangi a musu annabawan masu kama su yanka a naɗa sababbi. Ai ya kamata sai Allah ya fishe ce tunda kuma tsayata ne mutanen banza ba ku da mutunci. Ba zan ƙara naɗawa cikin ko bari a je gidan maƙota. So a basu a'a bayan sun gama yanka su ba sai Allah ya sake zaɓa cikin dangi ya sake musu su. Kullama ja'a rasulun ma la ta'fusu fariqan kazzabu wa fariqan yaqtuluna. Kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna. Duk da manzanni suka zo musu da wani manzo ya zo su da abin da zuciyar son zuciyarsu bai bi ba, su kareta na kareta su kashe na kashewa. Allah kuma ya sake naɗawa cikin su. Allah fa ke cewa kafirai fa cewa inna ja'alna ala qulubi akinnatan ay fiya zani waqran ku su yahudu su da kansu ke alfahari wa qalu qulubuna gulfu. Eh, aje din zukatan su a kife yake, ba sa ma ji. Ana ji ko? Ba sa jin, ba sa jin. Allah ce ya balla ana wallahi bi kufrin fa qalilan ma yu'minuna. Kuma ya sake turo musu annabawa. Ba a daina abin tsoro in ka san Allah fa. Akan lokacin da yake yana kawo kana yana kawo mutum. Saboda damammakinka na tsira yake ta kake ta kwashewa a lokacin da yake barin kan nan. Duk wata dama ta ka kuɓuta yake kwacewa. To daga ran da aka kure aka je na ƙarshe, to Allah bai niyan yafe mutum ba kenan. To su ne Allah ya musu haka suka butulce. Kaga kenan waɗanda suke su ma suka samu kansu a irin wannan gata da Allah ya bani Isra'ila, to su tsorata da kamun Allah yadda ya bani Isra'ila din. Yau idan ka je garin Falasɗin, ka nuna mun masallaci na wani annabi cikin annabawan Bani Isra'ila tare da zaɓin da Allah ya musu. Babu. Ko wani ma'abad na wani annabi aka ce annabin ga gidansa ga masallacin. Allah fa ya zaɓi annabawan fa, manya ne har gobe. Amma babu. Sai Allah ya ƙwace duk wannan wurin da sunan wurin ibada, ya kwashe ya kai garin Makka. Su kuma 'yan Makka jikokin Isma'ilu ne. Su kuma rabonsu da annabta tun Isma'ilu, ba taɓa annabta a gidansu ba. Bayan Isma'ilu ba ƙara annabta ba sai kan shugaban halitta Imam sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Saboda in kana da wayo ka fi jin tsoron lokacin da Allah yake ta baka akan lokacin da bai baka ba. Ka fi firgita. Sahabbai da yake sun fi kowa fahimtar yaren Allah saboda sun karɓa wurin annabi kai tsaye. Duk sahabin da ya gena cikin ni'ima da wadata, wallahi kuka yake. Wanda yake cikin wahala da rashin shi ke farin ciki. Irin su Abdurrahman Auf da suka yi arziki, duk ran da ya azumi aka kawo masa abin shan ruwa, ga nama, ga masa, ga kayan inabi, ga kayan marmari, sai ya fashe da kuka. Sai ta kuma azumin nafila, sai ta mashi ma yubki ka ya Aba Muhammad, Baban Muhammad, me yake saka kuka ne? Sai ya ce wallahi a gabana Hamza dan Abdul Muttalib ya shahada a Uhud, kuma ka san ban isa haɗa kaina da Hamza ba. A gabana Mus'ab ɗan Umair al-Muqri al-Abdari ya yi shahada a Uhud a gabana. Aka zo binne su, likkafanin da za a rufe su da shi ma babu. Mayafin da suka zo da shi wajen jihadi shi ne aka saka, in an rufe kai sai kafa ya bayyana, in an rufe kafa sai kai bayyana saboda gajartar mayafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to Allah zai samu kuɗi guna aljanna. To ni ina ganin wannan gatan da Allah yake mu a nan, ga abinci, ga kuɗi, ga komai, kamar ya biya ni na aljanna ne. Ina jin tsoro kada a je lahira ce ai kai ka an sallame ka, ai azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, da haka yau fa mutu zauna azabul hun. Dan wannan ayar ita ta hana Umaru cin abinci mai kyau, ta hana shi sa riga mai kyau. Kullun ya biya ta sai tunda aka ce azabtum tayyibatikum da to wallahi ba da ni ba. Wai kun gama kuka, ai kun gama jin daɗin ku a duniya, kun gama, kun tafiyar da jin daɗin ku na duniya. Tare da in ka dubi siyakin karatun da kafirai ake, amma ina to wa yawma rajul ladzina kafaru aka ce alan nari azhabtum tayyibatikum ko. To wannan shine wa'azi ne babba. To shine zuriyatan ba'dha min ba'din wallahu samiun alim. Allah ya zabi iz qalat imratu Imrana. Ya so Allah ka tuna lokacin da kuma yawanci ɗan adam gata in Allah ya masa irin wannan baiwa, to ni na fi ganin kaman wato ɗan adam ajizancinsa yana tabbata ne a inda in an ɗaura man nauyi ya ɗauka, ɗansa ya ɗauka, jika, to za a zo inda da kansa ya sunkuya, wato za a zo kan jikan da zai sunkuya nuna ya gaji, ba zai ɗauka ne, sai Allah ya ɗauka sai ya kai wani waje kuma su ma sai su ɗauka da himma, su ɗin ma gajiyansu yana nan tafi kaman gajiyan waɗannan, sai ka zo ka nema su ma ka rasa. Yace iz qalat imratu Imrana, ya Rasulullahi ka tuna lokacin da matan Imran, baban Maryam kenan, ba baban Musa ba, ita ce Hamnatu bintu Faqus sunanta kenan. Tura suna kiranta Hana, wanda sunanta ya zo a Bible, Hannatu bintu Faqus. To ita ce imratu rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharram. Ya Ubangiji, wato abu ne farko wannan addu'ar ta zo tana ta daɗe bata aihu ita ma, sai daga tsuntsuwa tana ba ɗanta tsuntsu abinci a sheƙa, sai ta yi sha'awar a ce ita ma tana da ɗa da ta shayar da shi nono. Ta haifa, sai ce Allah na yi maka alƙawari duk ran da ka bani ɗa zan sadaukar maka da shi. To da Allah ya bata ciki ko ta ɗauki ciki sai ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharram, Allah ina kan bakata, na yi maka bakace, na sadaukar da abin da ke ciki nan nawa, zan horar da shi mai hidima a ɗakin bautanka a masallaci. Fataqabbal minni ya Ubangiji. Ana ji ko? Fataqabbal minni, ka karɓi wannan bakace nawa, innaka anta samiul alim, kai ne mai ji kuma masani. To bayan ta yi wannan bakacen sai mijin nata ya rasu, shi Imran ne. To da ta aihu sai ta haifi ya mace, shine falamma wada'ata, yayin da ta haifi abin da ke cikin nata sai ta ɗaga ta ce rabbi ni wada'tu unsa, ubangiji abin na fa kuma ya zama mace. Ana ji? Allah ga abin mace ko bata dace da wannan hidimar masallaci ba. Sai Allah ce a me aka samu ɗa namiji, me aka samu ɗa na mace, ai makota ke ga ba Allah ba. Allah ka wallahu a'lamu bima wada'at. A ga Allah la ya'lamu man khalaqa huwa latiful khabir. Ai ba ga Allah abin da aka samu, Allah ya fi kowa sani. Gaskiya ne walaysa zakar un kal unsa, namiji da mace ba ɗaya ba ne. Nan wallahu a'lamu bima wada'at, yawanci malaman kira'a haka suke karanta wallahu a'lamu bima wada'at. Abdullahi ibn Amir Ash-Shami malamin kira'an Sham da Asim ibn Abi Najud al-Kufi, in ka cire Hafsu almajiransa, da Yaqub anaji al-Hadrami, suna karantawa wallahu a'lamu bima wada'at maimakon wada'at. Kamar ita ɗin ce ta sake cewa duk da na san dai Allah ka fi kowa sanin me na haifa. Wato nan alaƙar tafsiri, alaƙa tafsiriya da take tsakanin ayar, bambancin ƙira'an nake kawowa. Ana ganewa? Bambancin ƙira'a zai daɗa fitar da fassarar ayar. In ka karanta da ƙira'an Ibn Amir, ana ji ko da Yaqub da kuma wata riwaya na wato Asim in banda almajirinsa Hafsu, za a karanta wallahu a'lamu bima wada'atu. Kamar da take inni wada'tu unsa, na haife ta mace, Allah kuma kai ka fi sanin me na haifa, ba ina sanar da kai dan baka sani ba ne. Wallahi a'lamu ma wada'at kuma a shi da ma ga Allah me aka haifa, Allah shi fi sani abin da aka haifa. Ana ganewa ko? Gaskiya ne walaysa zakar ko unsa, namiji da mace ba ɗaya ba ne. Wa inni sammaituha Maryama, ban fasa ba har yanzu in ji ta. Ya Ubangiji, ga nan na sa mata suna Maryam, ma'anan Maryam da yaran su na Siryananci na nufin abida. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ina nema mata tsari da kai ya Ubangiji da zuriyanta daga barin shaitan abin jefa. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen fassarar wannan ayar, yana cewa ma min mauludin, ya ce ba wani ɗa da za a haifa sai shaiɗan ya sa a hannu ya sha ya taɓa shi. Daga taɓawan shaiɗan ne maka ana haifan yaro sai tsala ihu. Ana ji? Illa Maryam bintu Imran wa ibnaha aw kama qala min haza ma'ana. Ba wani ɗan adam da ba sai shaiɗan ya taɓa shi, daga taɓa wani cikin ya tsala ihu da ya shigo duniya, sai Maryam bintu Imrana da ɗanta Annabi Isa, saboda wani yau izu habika da zai faɗa ana da ta faɗa na ita uwar, ina nema musu tsari da kai daga shaiɗan abin jefewa. Nan ba wani abu ba ne, falalan addu'an yake faɗi na mutum ya roƙi Allah ya tsare zuriyarsa daga shaiɗan abin jefewa. Tun ma mata tana da ciki, mutum yana yin addu'a Allah ya haka ɗin, sai ya zama wannan ɗin ko shaiɗan ya taɓa ma ba zai cutan yaron ba, don da yaron ya cika da imani, abin da Allah ya ce ya fi, ai shaiɗan bai iya cutansa ba kenan. Ana gane wannan ko? Za mu tsaya nan insha Allah, sai mun sake dawowa sai mu ɗora. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma lokacin da zaka ta da العزيز alhamdulillah.